Zuri'a Biyu, littafi na biyu. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashi alƙiyama. Littafin Zuri'a Biyu, littafi na biyu. A littafin da ya gabata, littafi na ɗaya, mun dakata da inda Farida na son su fara shiri, sai dai girman kanta ya hana ta ta sauko su yi maganan arziki. Haka ta ƙaraci zamanta, babu wanda ya kuma kula wani har aka tashi. Daga nan Farida ta ci gaba da shige mata, duk da dai bata mata magana daga morning sai bye, sai in an tashi. A haka da suka saba suka zama ƙawaye. Fatima na matuƙar haƙuri da Farida. Duk abin da Farida ke so haka za ta biye mata saboda tsananin haƙurin da take da shi. Sai dai in ya zamana abin da ya kamata a gaya mata gaskiya ne, takan daure ta faɗa mata. Mutane da dama sukan cewa Fatima tana ƙoƙarin zama da Farida don gaskiya ba za su iya ba, sai dai ta yi dariya ta ce insha Allahu zan canza ta ko ba duka ba. Sai dai Farida ta yi nisa, babu wanda ya sai canza ta ta daɗi. A littafin da ya gabata, idan har ba na manta ba masu saurare, auren ne muka dakata littafi na ɗaya, yanzu kuma za mu ɗora a cikin littafi na biyu. A madadin ni da nake karanto muku shi, na sanar da ku cewar ya samu ɗaukar nauyi daga wasu membobi na mu da masoyan mu mutane 11 kamar da na sanar da ku a baya. Saboda haka littafin ya samu rubutu daga Ruqayyat Ibrahim Gawata, wanda ni Abubakar Sadiq namiji wani kamar yadda kuka sani kullum da koyaushe nake karanto muku shi. Farida tana kwance, a cewar ta an ɓata mata rai, ko abinci ba za ta iya ci ba. Da ƙyar ta lallaɓa ta yi sallah, ta koma ta kwanta tana ciccin magani. Kowa na zaune a falo suna hira kamar inda ma suka saba, ita kam tana kwance kamar ma inda ta saba kullum a ɗaka. Sam ba ta sakewa ƙannenta, suna mugun tsoronta sosai. In ba ta gida daɗi suke ji, don sun san da ta dawo sai ta yi complain. Mami ba inda ba ta yi ba, abun ya gagara, don haka ta ƙyale ta kawai ta rabu da ita. Washe gari ta shirya cikin matsatsun wando, ta saka riga mai ƙaramin hannu, ta yafe gyalenta, ta fito zuwa falo. "Good morning," ƙannenta suka bi ta da shi, ba wanda ta kula a cikinsu. Dining table ta wuce ta zauna tana ta buɗe kulolin abinci tana ɓata rai. "Larai, Larai," ta ƙwalawa mai aikin su kira. Ai da gudu Larai ta zo, jiki na rawa ta zo kusa da ita. "Me wannan?" Ta tambayi ta tare da nuna tuwon da ke cikin flask ɗin da hannu kamar ma ta ga kashi. "Hajiya ta ce a mata ɗumamen tuwon jiya," Larai ta faɗa hankalinta a tashi, alamar dai kar a ga laifinta. "You are sick, kin ji? Ba kya da hankali. Wannan baƙin abin zaki ajiye mana akan dining? Kalan ma in yi amai ko? In Hajiya ta ce ki ajiye mata, sai ki je ki ajiye mata inda za ta gani ai. Come and pack this." Larai ta ce, "Ki haƙuri anti, na ajiye ne. Ita ta ce in ajiye, ba zan iya ɗauka ba, don ma Allah ki gafarce ni." Tas! Paris ta wanke mata fuska da mari. Bata sauke hannunta ba Hajiya ta wanke ta da mari mai kyau ita ma lokacin da ta ƙaraso. Farida ta kama fuska ta zaro ido waje. "Mommy, you slap me because of wannan yarinya? Me yasa kika tsane ni, mama? Me yasa? Me yasa, mommy? Anya ke kika haife ni kuwa?" Hawaye take sosai sai ka ce wacce ma aka wa dukan tsiya. Mommy ta ce, "Na mare ki saboda yar aiki. Me ta yi miki, Larai? Larai ta girme ki sosai, tana da yara. Dan kawai dai tana aiki a gidan nan sai ki ɗauki ma hannunki ma ki mare ta. Dan ma abin da kike so kawai ba a yi miki ba. Wawuya kawai. Ki wace ce da zaki hana ni yin abin da nake so a gidan mijina? Eh? Ni na ce ta yi min ɗumamin to na miyan kuka, shine zaki ce ma ta kwashe? Har ma ki ɗauki hannunki ki mare ta saboda ba da kunya? Farida, ki bi rayuwa a hankali, ina gaya miki. Wallahi tausayinki nake ji, rayuwa ba ta da tabbas. Da a ce kin san me nake ji miki, da ko da kuɗi ba za ki dinga yin wannan iskancin da kike yi ba. Lare da kike gani ta fi ki tabbas don ta san inda ta dosa. Haba, don Allah Farida, ya kike son yi da ke ne? Wai ya ma kike so na yi da rayuwata ma tukun? Ba ki ganin kowa da mutunci? Ina jin abin da kike yi a gari fa. Wai kin ɗauka gwaninta ne kike yi? Ya kamata ki tausaya wa rayuwarki, ki gyara tun yanzu kafin lokaci ya ƙure miki, ki zo kina da na sani." Faɗa sosai Hajiya Amina ke mata. Ranta gaba ɗaya ya ɓaci, ita kuma ta ɗauki hakan a matsayin matsana ne. Har yanzu tana tunanin anya Momi ce ta haife ta kuwa, ko dai kishiyar uwarta ne, saboda tsananin tsanar da take gani Momi ta yi mata. Ta sha tambayan Daddy wace ce uwarta, don bata yarda ma Momi ce mahaifiyarta ba, sai dai ya ce, "Haba yarinya, habawa masoyiyata, mominki tana son ki sosai. Tana saka ki akan hanya ne, ki rinƙa bi, kin ji?" Amma san ma bata yadda ba, dan ta ga dai bata yi wa sauran ƙannenta haka, ita ce kaɗai aka tsana ake mata irin waɗannan abubuwa.
Lare kan tana ƙasa tana wasa da tsohon gyalen da ke jikinta, har yanzu jikinta bai ma daina rawa ba, tsabagen ta tsorata. Lare bazaura ce, Allah ya yi wa mijinta rasuwa sanadiyar haɗarin mota, ya barta da 'ya'ya guda huɗu, ba wanda take taimaka musu. Aikin da ta samu a gidan ne ma ke taimaka mata har ta ciyar da yaran ta saka su a makaranta. Kullum daga gidan take tafiya musu da abinci a wadace wanda za su ci su ba wani. Ga albashi mai tsoka an sanya mata. In ba don haka ba da tuni mata bar aiki a gidan wallahi, in ban da albarkacin sauran 'yan gidan. Ɗaki Farida ta koma ta hau gado tana ta kuka, ta ɗauki waya ta kira dadinta cikin kuka ta ce, "Gaskiya na gaji daddy, if there is anything you are hiding for me, just dan Allah tell me." Gaban shi ya yanke ya faɗi ya ce, "Me ya faru? Me ya faru mafi soyuwata? I hope dai ba wani abun aka ƙara gaya miki ba ko?" Muryan shi na rawa. "Tell me, is mommy my real mother? I can't believe a mother can hate her children like this. She slapped me because of a stupid house girl. Can a mother do so?" Ta ƙara shi magana da tambayar, still dai tana kuka. Alhaji Almustapha ya sauke goro numfashi ya ce, "Ki haƙuri, zan zo in sassauta miki. Zan zo in sassaɓa mata maka. Ki kwantar da hankalinki kin ji ko? Zan faranta miki yadda ya kamata. In ji dalilin ma da ta mara min ma princess ɗina. Sai na rama miki in ma baki haƙura ba, in baki yafe mata ba. Anything for my baby ne. Amma momin ki ce, ita ce ta haife ki. Tana son ki sosai, tana ƙoƙarin saka ki ne a hanya, ba tsana ba ne, kin ji ko? Sai dai kan ba zan iya ba saboda son da nake miki." Yayi ta rarrashin ta kamar ma wata ƙaramar yarinya. Paris ce a cikin motanta mai wanda ta fita da shi ranar mai Paris One a jiki, ta shiga cikin makaranta kamar inda ta saba. An fara lectures, ƙofar rufe, ga mutane a tsaitsaye suna jira a buɗe musu. Dama ka'idar malamin ne duk wanda ya shigo lectures bayan ya shiga to ma ba zai shiga ba. Tana zuwa ta buɗe ƙofa ta shiga, ji kake kwas kwas ƙaran takalminta mai shegen tsini. Gaba ɗaya kallo ya dawo kanta a jikin lecturer ɗin, ya juyo da sauri don son ganin ma mai ƙarfin hali da za ta shiga masa aji bayan ya kulle ƙofa da hannunsa. "Hi," ya faɗa idon shi na kanta. Juyowa ta yi ta zuba mishi ido, babu alaman tsoro a tattare da ita. You again." Ya yi shiru na ɗan lokaci kafin nan ya kaɗa kai ya ce, "Allah ya shirye ki." Ya mayar da kallon shi ƙofa ya umarci wanda ke waje su shigo. Ta ƙarasa zuwa wajen zamanta ta zauna, da ke bata da kunya ta ce wa Fatima, "Friend, good morning." Fatima bata bata amsa ba, ta ci gaba ma da jotting ɗinta. Kallonta Fatima ta yi don ta tabbatar ko ta ji gaisuwan ko bata ji ba. Ganin fuskar Fatima haɗe ya sa ta tuna abin da ya haɗa su jiya. "Oh sorry," ta faɗa tana taɓa goshi. "Kin san Allah na manta wani abu ya haɗa mu." Kai Fatima, ke ma dai kan fuck up ce wallahi, ke wallahi. Wai har yanzu ma baki manta da abin da ya faru jiya ba? Ni fa tun ranar ma na manta, please dan Allah. Mature, be mature and behave like one. Dan Allah kin ji ko? Don Allah. Fatima ta watsa mata harara tana jin zafin wulakanci da ta yi mata har yanzu. Ta yi shawaran fita hanyar Farida ne gaba ɗaya, sai kuma gashi Faridan ta nuna ba ta son wani abu, ba ta ma san wani abu ya faru ba. Lecturer na kallon Farida don maganan da take mishi a aji, amma ba halin fitar da ita waje, shi yasa ma ta tashi tsaye. Malami na fita ta yi ta jan Fatima da hira har ma Fatima ta sake ta nuna kamar babu komai, ta ce, "Ke ɗin ce ai muguwar ƴan renin hankali wallahi. Gaskiya ban ji daɗin abin da kika yi min jiya. Gaskiya kuma ma zan fita harkan ki. Na dai gaya miki gaskiya." "Eh, na dai ji," Farida ta bata amsa. Haka suka manta da abin da faru suka ci gaba da hiransu, kuma kun san ƙawaye kuma aminai kuma shaƙiƙai. Da yamma Alhaji Almustapha ya iso gida, ji yake kamar ma ya fly ya iso gida saboda sauri da yake. Yana shiga fuskan shi babu yabo babu fallasa. Hajiya Amina na ganin yanayin da ya shigo da shi, ita ma ta canza fuskanta. Ko gaisawa ba su yi ba, ya ce, "Ina princess ina take?" Hajiya ta yatsa ne fuska ta ce, "Bata dawo daga makaranta ba." "Na ji abin da kika yi wa yarinyar nan, na gode sosai. Ina ce so kike yi ki dinga ɓata min rai dalilin yarinyar nan ko? Wai me ta tsare miki ne saboda Allah?" Hajiya Amina ta ce, "Alhaji, dan Allah ka shiga ka watsa ruwa, ka ci abinci, sai mu yi magana mai ma'ana. Yanzu nake son mu yi magana dan abun da ya kawo ni kenan, ba wani abu ba. In kuma ma ba za ki bar lokacin ki ba, sai ki gaya min kawai." Ajiyan zuciya ta ce, "Allah ya baka haƙuri, zo ka zauna sai in gaya maka abin da ya faru." Babu musu ya zauna a bakin gado a ɗofane yana ciccin magani tamkar wanda ma aka masa wani abu. "Ina sauraron ki, ki faɗa min. I hope you have something good to tell me." "Alhaji, yarinyar nan fa har ga Allah fa ka sake mata sosai. Yanayin abin da bai kamata ba ma tana yi. Baka tunanin abin da gaba zai haifar ne wai?"
Farida fa bata san girman na gaba ba, ba ta girmama na gaba da ita ko kaɗan. Duk girman mutum sai ta wulaƙanta shi, babu abun da ya dame ta, kuma kai kake ɗaure mata gindi. Har kirari take yi da hakan, sai ka ce tana cewa kin san waye ubana. Daga an taɓo ta sai gaji tana cewa kin san waye ubana? Kin san waye ubana? Ire-iren wannan abun dai. Yanzu saboda Allah in an mata ba daidai ba ta yi magana sai ki ce mata ba ta kyauta ba. Inda na san Farida na san, inda na san Farida na san halinta. Sannan kuma inda na san Farida ba halinta ba ne wannan. In har baka shiga harkanta ba san ma ba ta shiga taka, yaushe ma take da wannan lokacin in banda abinki? Yarinyar da magana ma bai dame ta ba, babu ruwanta da kowa, ba ta shiga sabgar da ba nata ba. Kaga Alhaji, in fa za mu gaya wa juna gaskiya, ka san yarinyar nan ba ta da kirki kuma ma tana wulaƙanta manya. In kana son yaro ya kamata ma ka nuna masa girmama na gaba da shi da kuma ma ba su darajar su. Bai kamata ma kai duk abin da ta yi ka ce ta yi daidai ba. Wallahi Farida tana wulaƙanta mutane, don haka ma zama a garin nan ne. Dan ma baka zama ne, da za ka gani, da za ka ga kuma inda ake kawo ƙaranta gare ka. Shiru Alhaji ya yi na wani lokaci kafin ya ce, Hajiya, ki ji tsoron Allah. Waye taɓa kawo miki ƙaran yarinyar nan har kike wannan zuzzuta maganar fi sabilillahi? In sun kawo ƙara kamata ya yi ma ki duba ki ga me suke mata, me ma suka mata tukunta musu wannan abu. Wai ke kan ma kina kallon haka mutum zai zagi mutum ne? Gashi nan ma har ta fara tunanin ma ba ke kika haife ta ba saboda tsanar da kike nuna mata. Kin ga in ma ba za ki iya riƙe ta ba, in tafi da ita can ki daina ganin ta ko hankalinki zai kwanta. Me yasa kake irin wannan? Me yasa kake kawo irin wannan magana a ciki? Me ya zafi da kake min wannan maganan fi sabilillahi? Gaskiya ba zan iya ba, tunda dai muke da kai ba mu taɓa samun matsala ba sai akan wannan yarinya. Duk da ƙoƙari da nake yi don ganin ma ta gyara halinta. Ka tuna Farida mace ce, duk daren daɗewa aure za ta yi ta tafi gidan wani. Ka taɓa tunanin rayuwar da za ta yi da wannan hali? Ni duk ba wannan ne a gabana ba. Matsala ta ina ma mijin ma da za ta aura kuma ma zai iya da halinta. Banda wannan ma babban tashin hankali na shine ya isa, ya isa, ya ishe ni haka. Ya ɗaga mata tsawa sanda jikinta ma ya fara rawa, ta sunkuyar da kanta, hawaye mai zafi ya zubo mata daga idonta. Ba na son wulaƙanci, ba zan ɗauki wannan, kar in kuma jin makamancin abin da yake ƙoƙarin fitowa a bakinki. Ko da kuwa daga ni sai ke ce, if not zan sassaɓa miki wallahi. Kin ci na faɗa miki, kuma kin san halina, bana wasa da ke, ba sai na faɗa miki sauran ba. In ban da iskanci har ki ɗaga hannunki ki mare ta saboda common 'yar aiki a gaban 'yar aikin da kuma ƙannenta, don kawai dai ki janyo mata raini ko? To ya ishe ni haka. In kuma ma kina son nuna min iyakata ne, to akan yarinyar sai ki gaya min. Ya ja tsaki ya shige bayan gida. Hajiya Amina ta ɗaga hannuwa sama cikin hawaye ta ce, ya Allah, ga bayinka nan, ka ganar da su don su shiga hanya ba daidai ba. Allah ka kawo wa wannan baiwar taka Farida sauƙi. Daga bayan gida ya ce, a kan yayo zagina kike yi ko? Tashi ta yi ba tare da ta kula shi ba, ta shiga kicin don ma haɗa mishi abincin da zai ci. Ko da ya fito bai ma bi ta kan abincinta ba, ya ɗauko waya ya ce ƙit. Farida tana ganin namban Najeriya ta tsalle. "Oyoyo my sweet daddy," ta faɗa a fili. "Princess, your daddy is home. I can't wait to see you." "Gani nan zuwa, ba ni mintuna 5 baba," ta faɗa tana ƙoƙarin kashe wayan ta ɗaura akan tebur. Tun da wayarta ya fara ringing, lecturer ɗin ya yi shiru yana ta kallanta. Haka dai 'yan ajin ma suka mayar da hankalinsu wajenta. Tashi ta yi ta ratsa gaban lecture hall ɗin. Ta fice, takalminta yana ƙara ƙwaƙwas ƙwaƙwas har ta fita, ba wanda suka bi ta da zance sai wanda suka bi ta da idanuwa suka dawo da idanuwansu. Lecturer ɗin ne ya ce Allah ya kyauta, ya ci gaba da abin da yake. Tana shiga mota ta tayar ta fice a makaranta a guje, tana kusa da gate ta fara danna horn kamar ma inda ta saba. Ana buɗewa ta shigo ta fita a guje. Mahaifinta yana kallonta daga sama wajen hutu yana murmushi, ya san wannan saurin duk ma na murnan ganinsa ne. Ko da ta shigo gidan bata tsaya parking ba, ta fice a guje. Sama ta haura tana "Oyoyo daddy." Hajiya na riƙe da juice da cups a ciki. Ga tire. Farida ta bangaje ta, ko juya ma bata yi ba. Sauran kaɗan kayan hannunta ma ya zube a ƙasa. Tsayawa ta tana bin Faridan da kallon takaici. Rungumo baban nata ta yi tana cewa, "I miss you so much, daddy."
Kai kaɗai ke so na a gidan nan, duk sun tsane ni. Ni ban san ma me na yi musu ba, ban san me na tare musu ba, ban san me nake musu ba, kullum sun tsane ni. Tsanata shine a ransu. Calm down, calm down, my princess. Daddy is home. Don ke zan dawo gida da business ɗina, kin ji ko? Ye ta fasa ihu tana ta murna, jin daɗi take kamar me. Tare suka ci abinci suna ta hira har ƙannenta suka dawo. Tana nan manne da shi tana mishi labari suka shigo. Daga gefe suka zazzauna suka gaishe shi, ya amsa musu babu wani nuna kulawan kwatankwacin wanda ma ya nuna wa Farida. Ba su wuce mintuna 15 ba ta ce, "Ku tafi. Tunda dai kun gaishe shi, muna magana ne." Gaba ɗaya yaran suka dawo abin tausayi. Fa'iza ta turo baki ta ce, "A matsayinki na babban mu ne ya kamata ma mu zauna da shi ba ke ba, har kina wani koran mu. Daɗin abun mu ma ubanmu ne, ba tsinto mu yayi ba." Fadi ya ce, "It's not fair at all. Yanda kika yi missing ɗin shi, haka mu ma muka yi missing ɗin shi. In kina son ku yi wani magana sai ki bari sai ba ma nan. Ko mun gaji ma da ganin shi, amma daga dawowan shi ki hana mu zama kusa da shi." Ya ja tsaki. Tashi Farida ta janyo wuyan rigan shi ta wanka mishi mari mai kyau ta ce, "Don ubanka ni kake wa tsaki? Yaushe na fara wasa da kai? Zan ɓaɓɓalla ka wawa kawai." Hajiya ji ta yi wani takaici ya lulluɓe ta kamar ma ta tashi ta rama mishi, sai dai kan babu hali saboda Alhaji da ke kusa. If not, da sai ta kusa jiwa Farida ciwo. Tayo kan Fa'iza za ta kama ta, yarinyar ta gudu ta ce, "Daddy, kana ganin yaya Farida ko? Haka take mana kullum wallahi, ba ta raga mana ko kaɗan, ta tsane mu. Ban san ma me muka yi mata ba." Tsaya mana don ubanki mara kunyar banza kawai. Da sai na bar miki mark a jiki ai. Alhaji na kallon su na murmushin dole, tana zama ya ce, "Princess, ba zagin iyaye yanzu fa, ni kika zaga ba su ba. Duk abin da za su yi miki ki hukunta su, amma ban da zagin iyayensu. Duk wanda ya zagi iyayen wani nashi ya zaga, bare ke da iyayenku ɗaya. Don't do that again. It's not good, kin ji ko?" Da rarrashi yake ta mata magana cikin salama tamkar wani mai bata wani magana daban. Ta turo bakinta gaba ta ce, "Naji, amma duk laifin Momi, ita ce ma ta ba su damar raina ni. Ba dama in yi magana sai su fara ma ban amsa, gaba ɗaya ta ba su dama sun raina ni." Hajiya ta ce, "Duk mugun halinki da saurin hannunki ya ja miki hakan. Babu ruwana, kar ki sani a ciki. Duk inda ma kike saurin duka, yau da gobe to sai an raina ki. Kin kasa jawo yaran nan gabanki bayan duk duniya ba kya da kamar su. Su ne gatanki wallahi. Kina babba ke ya kamata ki janyo su jiki, amma kina nuna musu ma ba su isa ba ki zauna ku yi ko da hira, bare ma da sun yi motsi ki ce za ki kai musu duka ko? Ki rubuta ki ajiye, wata rana ba za su yarda da hakan ba, cewa za su yi za su rama in kika ci gaba da yin haka. Ni dai na faɗa miki gaskiya." "Daddy, kana jin ta ko? Wallahi ita ke sawa su raina ni. Gashi ma tana gaya musu wata rana ma su dake ni. Haka take musu, sai ta dinga min faɗa a gaban su, gaba ɗaya suna gama raina ni. Hatta ma 'yan aikin gidan nan ma ba sa respecting ɗina, don a gaban su take min wulaƙanci da ta ga dama, har ma da mari." Kallo ya bi Hajiya da shi wanda ya sa ta sunkuyar da kai ƙasa, zuciyarta na mata ƙuna. Ba halin ma ta yi magana, har ba ta ɗauki mijin nata ya zo gida, saboda da ya zo lokacin samun matsalansu to ya zo kenan. Duk kuma ma akan Farida. Farida ba ta da kwata-kwata natsuwa, kuma ba ta faɗan abin da ya wakana na zahiri. Salim ɗan auta yana zaune ko ƙala bai ce ba. Kuma bai nuna alama zai tashi ba. Farida ta mayar da kallonta wajen shi ta ce, "Ana magana ba za ka tashi ka fita ba? Kai, za ka tashi ko sai na fasa maka baki yanzu?" Yaron ya yi murmushi bai da kala. Ranta ya ɓaci, ta ɗauki goran fresh milk kuma akwai a ciki, ko buɗewa ma ba a yi ba, ta jefe shi da shi. Daidai tsinin kwalin ya same shi a gefen ido, sai jini. Yaron ya fashe da ihu yana kama idanuwan shi. Tuni jini ya fara fitowa yana sauka a kan kayan shi. Ba Hajiya kawai ba, hatta Alhaji hankalin shi ya tashi. Jin ihun yaron, Fa'iza da Faiz suka shigo a guje suka yo kan yaron. "Lafiya Salim, me ya same ka?" In ji da hankalin shi gaba ɗaya ya tashi sosai ganin jini akan fuskan ƙanin shi. Alhaji ya kamo yaron yana duba wajen. Farida na zaune ko a jikinta, sai jijjiga kafa take tana sipping ɗin drink a hankali. Ta ce, "Za ka tashi ko sai na kuma fasa maka ɗayan idon?" Hatta Alhaji sanda wani abu ya ɗarsu mishi a cikin rai. Ya ji haushinta, amma sonta ba zai bar shi ma ya furta ko da wani abu ba.
Hajiya ta ɗauki kwalin ta jefe ta da shi, sai dai kafin ya isa wajen Alhaji ya saka hannuwa ya tare. Ya ji zafi a hannun shi da ya tare kwalin, ballantana da a ce jikinta ya samu fa. Ya ce, "Lafiyanki ƙalau kuwa, Hajiya? In kika ji mata ciwo ba?" Hajiya Amina ta ce, "I have had enough if na gaji wallahi. Akan me? Akan me? Akan me? Za ta dinga mana iskanci da ta ga dama. Ka ce kar a mata magana. Wallahi sai na dake ta. Sai dai ka yi abin da za ka yi. Ba Salim ba ne damuwanka. Sai ita ko? Hmm? Yaron kan ko oho kenan ya maka kyau." Ta fara magana yaron ta ce, "Faiza, zo ki kama shi ki kai shi asibiti." Adireshin wurin, thank God bai taɓa mishi ido ba. Faiza ta kama shi suka yi hanyar waje. Hajiya ta yi kamar ma za ta fita ta riƙo Farida ta fara duka da ƙarfinta. Ta ɗauki cup glass ta kwaɗa mata a kai sai jini. Alhaji na cewa, "Hajiya, ki ɗaga hannunki a kan yarinyar nan fa. Kar in yi miki abin da zai baki mamaki." Yana ƙoƙarin janye ta, ina ranta ya gama ɓaci, ya gama dagulewa, ranta ya gama ɓacin rai. Ganin jini a jikin Farida ya finciko Hajiya ya wanka mata mari ji kake tas. Fahad da Fa'iza har da Salim suka da a guje jin ƙaran mari. Mahaifiyarsu suka gani riƙe da fuska da kala da halama ma ita ma ya mara. Yaran suka yi cirko-cirko hankali a tashi, tun da suka taso ba su taɓa ganin iyayensu sun yi faɗa ba haka. Sai dai Daddy ya yi ta wa momin ɗin su faɗa akan ma Farida kuma san ma ba ta amsa masa. Amma kan ba a taɓa mari ba, ba su taɓa kallon inda mahaifinsu ya mari mahaifiyarsu ba. To, yau gashi akan Farida an mari mahaifiyarsu. Fada ce, "Daddy, yanzu akan ya Farida ka mari momin mu? I can never forget this in my life. In ya Farida ce, mun bar mata kai, ga ka ga ita, ba ruwanmu da ita har abada tunda dai har za ka iya marin mahaifiyarmu a kanta." Yaron yana magana yana ina kasancewar shi mai zuciya sosai. Faiza ta ce, "Kin kyauta, yanzu hankalinki ya kwanta an mari mahaifiyarki a kanki. Duniya ce ga ki ga ita tana jiran wanda bai zo ba bare ma ke. Ina jiye miki tsoron nadama a lokacin da bashi da amfani a gare ki." Ta fara janye mahaifiyarsu, Hajiya ta kasa daina mamaki har yanzu hannunta na fuskanta, ido da bakinta a buɗe tana mishi kallon da ba ma zai fasaltu ba. Tana masa kallo na mamaki, tana masa kallo na tuhuma, tana masa kallo na anya, anya, anya za ta iya? Har ɗaki suka kai ta, ta zauna a bakin gado suka saka ta a gaba. Jinin da ke zubo mata Salim har ya fara bushewa ya daina zuwa, dama yankan ma ba da yawa ba ne. Jinin da ke zubo ma Salim har ya fara bushewa ya daina zuwa, dama yankan ba mai yawa ba ne. Ta daure ta ce, "Ku je ku kai shi a duba wajen." Gaba ɗaya suka yi waje. Ta fashe da kuka mai zafi tana buga katifa yayin da zuciyarta ke ciwo. Babu abin da take a yanzu sai nadama. Ina ma ana iya ruining ɗin rayuwa da ta gyara kuranta. She knows that God is punishing her in this way. Why? Why? Ta faɗa cikin ƙunji da ƙunji da ƙunci. Alhaji ya ɗago Farida daga ƙasa sai kuka take yana share mata jiki. Da alama mata da ku inda ya kamata. Ya ce, "Princess, why did harm your little brother? San ma baki kyauta ba wallahi. In ma ba ma raye ke ce mai lura da su fa. Ke ce a madadin mu. Please don't do that again. Kin ga har ma ran momin ku ya ɓaci ta da keki bai kamata ba, kin ji ko?" Ta ce, "Shikenan, kai ma an saka ka ka tsane ni. Dama kai kaɗai nake da shi, gashi nan kai ma ka fara jin baka sona." Ta sake fashewa da sabon kuka. Hankalin shi ya tashi ya ce, "No princess, ba haka ba ne. Try to understand me. Kawai dai bai kamata ma ki dinga wannan. Ki dinga yawan dukan su ba dan raini zai shiga tsakankanin ku. Kin ga Salim da kika gani kika ji ma ciwo yanzu da ya samu idon shi da lokacin da kika abun nan da ya samu idon shi zaki so a ce ƙaninki da kanki kika cire masa ido? Please understand me. Na gane yanzu baka so na, ka fi son ma Salim a kaina. Gwamma ma in mutu kawai dai in huta kawai tunda dai ba kwa so na." Ta shige ɗaki a guje. Ya rufa mata baya kafin nan ya isa ta saka ki ta kulle ƙofa. Ta hau gado tana ta kuka da ƙarfi kamar ma wacce aka yanka mata namar jiki. Hankalin Alhaji Almustapha ya tashi ba kaɗan ba, hankalin shi ya rabu kashi-kashi. Ga matar shi da yake mugun so ya mara, ga Salim da bai san halin da yaron ke ciki ba. In the other hand kuma ga princess ɗin shi Ya jima yana buga ƙofa yana mata magiya bata buɗe ba, sai ƙara sautin kukanta da take. Ba dan ya so ba haka da ya shige ɗakin matar shi don ganin halin da take a ciki. Yana shiga ya ji tana kuka tana cewa, "Ya Rabbi, kar ka ɗora min abin da ba zan iya ba. Ya Allah, na san ni mai laifi ce, na tuba, na bi ka, ya Allah ka sassauta min, ka shirya min yarinyar nan. Ka san halin da nake ciki a dalilin ta. Ita ce kaɗai matsalata, ka kawo mata miji ta yi aure, ko hankali na zai kwanta, na roƙe ka Allah." Jikin Alhaji ya kuma yin sanyi, a hankali ya tako har bakin gado ya riƙo ta, tura hannuwan shi ta yi ta ture ta kafe shi da idanuwa. Da ya gama marinewa ya zama jajaye, ya caɓa-caɓa kuma da hawaye. Shatin hannun shi ya gani kan fuskar ta kwance. Take ya ji takaici da haushin kanshi ya kama shi da ya mamaye masa zuciya a lokaci kankani, kuma kamo ta ya ƙara yi. Tana ƙoƙarin fizgewa ya mata riƙo mai kyau, ya rungumo ta da kyau yana rarrashinta. Kukan ya fara sauka a hankali har ma ta shiru ta fara sauƙi ajiyar zuciya. Sanda ya ga hankalinta ya dawo jikinta ya ce, "I'm sorry my wife. Dan Allah ki yafe min, ba zan sake ba." Ta kasa magana sai ajiyan zuciya da take saukewa akai-akai har ma bakinta na rawa. Ya gama rarrashinta da ya ga dai ta sauka ya fito da zuwa wajen Farida. Fahad da Salim da Fa'iza ne suka shigo, an saka wa Salim ɗin wani bandeji a wajen da ya ji ciwo kaɗan. Ko kallon inda yake ma a bakin ƙofan Farida yana ta bugawa ba su yi ba. Suka yi hanyar ɗakin mahaifiyarsu. Ya jikin nata? Ya jikin naka? Ya tambayi Salim ɗin. Lafiya, yaron ya amsa mishi ba tare da ya kalli inda yake ba, kuma ma fuskan nan a murtuƙe. Ya ilahi, Alhaji ya furta yana kama goshin shi. Har dare Farida bata buɗe ƙofa ba. A falo Alhaji ya kwana bayan yayi magiyan ma ya gaji. Da asuba ta buɗe yana bacci, jin karan buɗe ƙofar yi mirgino saura kaɗan ma ya faɗo kasa ya ce, "Princess, kin tashi?" Ganin mahaifin nata a falo ya bata tausayi, ta ƙaraso kusa da shi ta zauna ta ɗaura kanta a kafaɗan shi. Shafa kanta ya fara ya ce, "Farida, duk duniya babu abin da nake so kamar ki. Allah ya ɗora min mugun son ki tun kina jaririya. Kar ki kuma cewa ban son ki, don haka yana ɓata min rai sosai. Ba wanda zai miki kwatankwacin son da nake miki a rayuwa." A I know daddy, I know, kai haƙuri, na ɗaga maka hankali. I won't do that again. I'm so sorry. Ta kuma lafewa a jikin shi. Wayyo Allah. Maman Shamsuddin ce, wato Ruqayyat Ibrahim Gawata, matar Abdulrashid Zubair, ita ce marubuciyar labarin. Wanda ni kuma Abubakar Sadiq Namijwan na kasance makaranci. Kamar yadda na sanar da ku, wasu tawaga ne daga cikin mu da masoyanmu membobinta su suka ɗauki nauyin wannan labari, kuma yanzu ya fara. Gashe ma labarin ya zo da sunan Anty Amina. Babbar magana. To duka duka dai a nan wurin zan dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wato littafi na uku wanda tare suke da na biyun. Yanzu fa aka fara, wai in ji wani labari. Anya mama ‘yarsa ce? Me mahaifiyarta take ƙoƙarin faɗi ne wai? Ni fa ina ga ba ‘yarsa ba ce. Lallai kam tana ruwa kuma kusa da kada, amma ba sa tare da Hamisu Breaker.